Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 26 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Daga cikin gida ma hakan ce ta kasance, domin da matuƙar zama jiki ya ji da ya shiga yana kiran Inna, wadda ta ci adon jalles mai uban tsada, sai baza kamshi take saboda kyan jikinta. Baka ce ita ta haife su ba. Inna da ke tsakiyar dangi suna tsokanar ta akan nan da wata 9 za ta goya jika. Ta amsa mishi tana tasowa zuwa wurin nashi. "Inna, kin ga mayan nan sai da ya auri Nuru ko?" San bata fahimta ba sai ta ce, "Kai, ban gane ba, waye mayan? Nazir ɗin ne ya koma maye?" Da sauri ya shiga girgiza mata kai, baki na rawa saboda zakuwa ke shaida mata yadda ɗaurin auren ya kaya. Har yana cewa shi nan tsabar takaici ma bai tsaya jiran a shafa fatiha ba, ya bar wajen. Wata uwar ƙara Inna ta zinduma kamar mai shigar iskoki, sannan ta zube a wajen tana kuka wiwi, wanda hakan ya tsananin bawa Jidi mamaki. Kukan da take ne ya janyo hankalin 'yan uwanta da ke ɗakin, suka fito suna tambayar menene. Da taimakon su suka kai ta ɗaki, Jidi ya shiga ya gaya musu me ke faruwa. Wata yaya a wajen Inna ita ce ta yi kanshi tana zagin shi, "Munafiki, zaka ja da yin Allah ne? Ai duk wata wutar kai kake kunnawa. Ina jiyar maka ranar da zaka ji kunya. Ke kuma Binta, kin zauna kina kuka kamar wata karamar yarinya. Wannan aure ya ishe ki ishara da duk wani mai takara da soyayyar su. Dan Allah ku bar yarinyar nan ta huta haka, wannan jaraba da mai kama." Cikin kuka Inna ta ce, "Haba yaya, da zaki faɗa haka? Yaron fa an ce dan daba ne, kwanaki har bunsirin yayi akan ana zargin sa yayi kisan kai. Sannan na ɗauki yata guda ɗaya tilo na bashi. Haba yaya, ba kwa tausayi na ne?" Salati yayi Inna tawi, sai kuma ta ce, "To wanda ya fi kowa santa ya bashi, sai ki raba igiyoyi ukun da aka ɗora musu yau. Ina zaton baki taɓa ko ganin yaron nan ba, amma kin ɗauki karan tsana kin saka mishi. Haba Binta, kamar ba musulma ba. Duk yanda akwai rabon zuri'a, tunda kika ga rabo ya nace, saboda haka ki taka a hankali, kada ki ji kunya nan gaba kaɗan." Da ire-iren waɗannan nasiyoyi masu kama da faɗa, ‘yan uwan na suka shawo kanta har ta samu nutsuwa. Shi kuma Ji da suka yi masa zagin tsami nama, suka kuma gargaɗe shi akan ya daina ya gaya mata irin waɗannan maganganun, domin tana da ƙaramar ƙwaƙwalwa mara jure damuwa, gudun kada ta shiga matsala. Ita kuwa babu Sabuwa, saboda farin ciki sai da ta taka rawa. Haka ma Maryam da abin ya matuƙar burge ta, don har albarka sai da ta sakawa Baba Nazir. Ta sakawa baban Nazir da ita. Makwabta na ta shigowa suna Allah ya sanya alkhairi, kuma ba don komai suke zuwa ba sai don gulma. Idan suka zo kuma haka babu Sabuwa za ta ta gaya musu magana a fakaice. Dole su ya sau da suka tafi gidan Nazir aka kwaso kayan da aka jera. Haka suka dawo gida da kayan. Wanda zuwan wannan lokacin Nazir ya faɗi an kai shi asibiti, yana ta sumbatu, shi bai haƙura da Nuriya ba. Hankalin umman shi ya tashi, shine ta shigo gidan su Nura fusace tana dukan kyaure. Wallahi sai inda ta je ta cire asirin da suka yi wa ɗanta. Hayaniya ce ta kaure, domin sosai siya sau da suka yi kan baban Nazir, wanda hakan ne ya tashi Nuriya da take bacci sama sama take jin muryoyi na tashi, har ta gaji ta miƙe. A hankali ta fita tsakar gidan, duk yanda hannunta da kugunta ke mata zafi. Amma haka ta karasa ta janyo hannun Inna da ke mayarwa da baban Nazir martani. Ita ma baban Nazir ‘'ya'yanta ne suka fitar da ita waje. A ɗaki Nur ta saki hannun Inna wadda jikinta har rawa yake. "Duk ke kika cuce ni, kika nace sai wannan yaron, gashi na uwan Nazir ta zo tana aibata mu a banza." Da rashin sani Nuriya ta ce, "Wani abu ne ya faru, Inna?" "Nazir ya fasa aurenki a wajen ɗaurin aure, sai kakan Asad ya amsar masa aurenki," cewar Maryam da ke shigowa ɗakin yanzu. Lutai za ta fara da sauri Inna ta janyo ta jikinta tana shafa bayanta. Numfashi ta ja tare da sakin kuka tana cewa, "Shine kuma za su ba Asad aure na kamar an gaji da ni, bayan yayi auren shi ya bar ni a nan, sannan kuma za a bashi ni?" Sai ta soma shure-shuren kafafuwa a ƙasa tana kuka kamar wata karamar yarinya. Abin sai ya ba Inna mamaki. Duk zatanta Nuriya za ta fi kowa farin ciki ne, sai ta ga akasin hakan. Wannan yarinya kishin wata gado haka, ita dai ba ta da wannan kishin. Shagali yau ina ganin bijiri munafuka, bayan koke-koken da kika gama yi shine zaki zo kina kuka?" Inna ta faɗa tana ƙoƙarin fita tsakar gidan dan ba za ta iya da iya shegen Nuriya ba. Dan ita zuciyarta ta yi sanyi da lamarin. Tunda ƴan uwanta suka nuna mata gaskiya akan ta bar wannan aure domin ba a ja da yin Allah. Da sauri Nuriya ta rungumo ta tana kuka sosai da iya gaskiyarta tana cewa, Inna, dan Allah ki ce wa malam ya raba auren nan, wallahi ba na son shi. Ni yanzu Nazir nake so. Inna na dariya, Maryam na taya ta. Inna ta ce, haba tattabara uwar soyayya, tunda ni ma ne mu baya da wannan aure, ke ma sai ki yi. Manyan ki sun nuna isassa kai, ni kam ina muku fatan alkhairi. Dan wannan aure naku ya bani tsoro. Ya ƙara sawa na ji tsoron Allah sosai. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Amin Binta, haka ake son mutum ya zama mai karɓar shawara. Mu ma yan uwanki mun ji daɗin yadda kika amshi shawarar mu. Kuma ina tabbatar miki auren nan alheri alheri ne insha Allah. Ba ma son kiyayyaki ga sirkinki ta yawa, gaba ki ji kunya, shi yasa. Amma yanzu kam tunda kin gane gaskiya, alhamdulillah. Allah ya ba su zaman lafiya. Cewar yayarta wadda ta mata faɗa ɗazun. Inna bata iya amsa ba saboda kunyar kukan da ta dinga yi ɗazu. Sai ma fitar da ta yi ta bar yayarta da Maryam da Nuriya a ɗakin. Ke kuma kukan me kike haka? Cewar yayar Inna. Babu komai, Nur ta bata amsa. To kin ga dai ba ke kaɗai ba ce, an ce yana da wata matar. Gaban Nuriya ne ya faɗi, ita fa tsoron kishiya ma take ji. To ki nutsu ki kula da mijinki, ladabi da biyayya, kin ga dai yanda uwarki take da baba, ba mai cewa zaman kishi suke. Haka zalika tunda take bata taba yaji ba. Dan Allah Fatima, ke ma ki zauna lafiya, kin ji ko? Nuriya ce ta share hawaye sannan ta ce, insha Allah Hajiya, na gode. Haka yarin na ta yi mata nasiha sannan ta fita. Nuriya ce ta kwantar da kanta a cinyar Maryam tana cewa, Allah mai iko, Maryam, yau wai Asad ya zama mijina. Kin ga lamarin Allah ko? Ni fa na ɗauka inna za ta dake ni fa, sai na ga kuma ta saki ranta. Yanzu kam ta daina jin haushin Asad. Maryam ce ta murmusa sannan ta ce, kina ji fa, Hajiya ta ce sun mata nasiha akan auren kuma ta burge inda ta ɗauki nasihar su. Nuriya ta ce, dama fa rigima ce irin ta inna. Ita bata ga Asad ba, amma ya Ajidu yana ta zuga ta tana hawa. Nuriya ta fada tana dariya. Maryam ce ta dan dake ta baya tana cewa, yau sai ki bacci mai daɗi, buri ya cika. Ta wani lumshe idanuwa sannan ta ce wa Maryam, ba bacci mai daɗi ba, bacci mai daɗi ai sai dai a jikin ogana. Ni na matsu ma ya zo na gan shi, duk da dai wallahi wannan matar tashi ta shige mana hanci da kuɗin ne. Dariya Maryam ta yi, dama shegantaka kike wa na ɗazun, wallahi dama ta ce hakan, to bari na gaya wa malam a warware auren nan. Zaro ido Nur ta yi tana yamutsa fuska saboda zafin da hannun take mata. Haka suka wanzu suna ta hirar su cike da farin ciki. Daga gidan Sasar Ummi ta ce ba za ta yi wani taro ba, amma yan biyu sun ce wallahi ta yi. Ai yawan rai ne. Haka suka yanke shawarar kama waje wanda za ta yi wuni a nan, har da su Nuriya da Aisha da Asad. Wajen 5 na yamma ya fito cikin shirinsa na ɗanyen boyel milik karo, sai baza kamshi yake. Ya shiga ɗakin Ummi, bayan sun gaisa ce zai je gidan su Aisha. Ummi ta ce, gidan su Nur fa, ya kamata ita ma ka je ka ga ya suke ciki. Ya dan gyara zaman hular shi tare da cewa, ita sai gobe na je Ummi, rigimar ta yawa ce da ita. Yanzu idan na je sai ta san yadda ta taɓata min raina. Ummi ce ta murmushi ta ce, kun fi kusa, amma dai ya kamata ka leka domin ma ka sanar mata da wunin da za mu yi. Ya ɓata rai kaɗan yana cewa, ni fa Ummi ba na son wannan bidiya, don Allah a bar wani wuni kawai a kai su gidansa haka. Ummi ce ta yi dariya ta ce, wannan kuma baka isa ba. Insha Allah jibi Asabar za mu yi wannan, kowace ta kwalliya a je a ɗauko min su har da kai. ‘Yan uwa da abokan arziki su taya mu murna. Dariya Ummi ta bashi yanda ta hakimce tana tsara yanda za a yi, ya san kuma huɗubar ƙannen shi ne. Na haka bai ce komai ba, ya miƙe ya fita. Motar shi ya buɗe ya shiga ya tare sai gidan Alhaji Isa, wajen uwar gida sarautar mata, wato Aisha. Yana tuƙi yana jin sa a cikin farin ciki da nishaɗi. Allah mai alheri, yau shine da zuƙa-zuƙan mata har guda biyu. Ba tare da yayi zato ba, haka ya karasa ƙofar gidan Alhaji Isa, wanda sai da ya kusan batan kai. Dama yana dan ma yana da fasada ba zai gane gidan ba, saboda yanda ya jima bai zo ba. A ƙofar gidan ya fakin, ya jingina da siddin kujera yana auna inda zai kira ta, dan bai da lambar wayar ta, kuma da kunya ya kira Alhaji Isa ya ce ya zo wajen yarsa. Haka ya sha zaman shi a mota har aka yi magariba shi bai fita ba, kuma bai fito ya tambaya ba. Sai da ya ji masallacin da ke gefen shi ana ƙoƙarin tayar da sallah sannan ya fita, ya sai fiye wata a wani shago, ya daura alwala ya shiga masallacin. Sai da suka isar da sallah ya fito suka ci karo da Alhaji Isa. Da sauri ya zube yana gaishe shi. Cikin sakin fuska Alhaji Isa ya ce, a Asad, kai ne a unguwar tamu, da fatan ka shiga gidan, ni ma yanzu na dawo daga wajen aiki. Ya shafa gemu tare da cewa, a'a baba, ban shiga ba, dama ba da nan fata ne da zan neme ta.
Mamaki ne kama Alhaji Isa ne yanda Asad ya nuna kamar wani bako. Sai ya ce mishi, "Mu je to, tunda gidan ya zama bakonka." Haka ya saka Asad a gaba, wanda kunya ta kama shi har zuwa cikin gidan, wanda ya cika da 'ya'yan Alhaji Isa guda uku mata, kannan Aisha da ke aure duk da 'ya'yansu, sai kanwa Umman Aisha ita ma da yaranta waɗanda suka zo tattaunawa akan zancen auren Aisha, wanda ya zo musu ba zato. Na ranar da aka ɗaura auren ma gidan sai da ya zama babu masaka tsinke saboda 'yan taya murna. Daga bakin ƙofar falon Asad ya tsaya, Alhaji Isa ya shiga kiran, "Mama ta fito, ga mijinki ya zo." Daga cikin falon Aisha da ta yi da sallah ta cikin ɗakin ta guje, duk kunya ta kama ta. Wai yau ita ce ke da miji, lalle abun ba sauƙi, kuma godiya ta tabbata ga Allah. Karasa shiga falon yana cewa, "Umma, kin ga danki da muskilanci, wai tun yamma yake cikin mota ya rasa yadda zai kira Aisha. Sai da na da yanzu na gan shi a masallaci muka shigo." Umma da daɗi ya kama ta, duk da ta ji zafin auren da sa Alhaji Isa suka yi wa Asad na biyu, sabida ya gaya musu tun da ya gaya musu yanda aka yi. Amma yanda Asad ya tako ya zo sai daɗi ya kama ta, domin ta tabbata ba zai wulaƙanta mata ‘yarta ba. Ta miƙe ta ba Alhaji Isa cikin ɗaki, sauran ƙannan Aisha ma suka yi ɗaki suna murnar zuwan mijin yayar tasu. Aisha kuwa tsintar kanta ta da canta da kwalliya yar gaske, ta saka doguwar rigar atamfa ja da baki. Ta sa a bakin mayafi abinka da farar mace sai ta yi matuƙar yin kyau. Ta fesa turare mai jan hankali, ta ɗauki wayarta ta fita kai tsaye kicin ta nufa. Ta haɗa mai ‘ya'yan itatuwa tare da ruwa da lemo, ta haɗa a katon tire ta nufi falon. Ta ajiye a ƙasan kafin sannan ta nufi wajen shi don ta mishi iso. Da ta ji nauyin aure, amma lakcar da ummanta da ƙannenta suka yi mata ya sa ta ji ta ajiye kunyar a gefe, tana jin za ta kula da shi. Don kulawa ita ke janyo namiji ga mace. Dan namiji kamar yaro yake, mai kula da shi yake liƙewa. Bata tabbatar da za ta iya bashi dukkan kulawarta ba ma, sai da ta ji abanta da yana gaya ummanta sun ƙara neman masa auren wannan yarinyar, amma an ɗaura auren. Tunda ta ji ba ita kaɗai gare shi ba, ta ƙara jin ita ma za ta zama mace, za ta bashi dukkan kulawarta. Tun kan ta ƙarasa wajen da yake tsaye, kamshin turarenta ya amsa ya mishi maraba. Subhanallah ya ce a ƙasan makoshi saboda kamshin shu'umin kamshi ne. Da sassanyen murya ta yi mishi sallama tare da yi mishi iso zuwa falo. Ya bi ta a baya yana kallon ta ta ƙasan idansa. Saman kujera ya zauna, ta zauna a daidai kafarsa a ƙasan kafet. Dab da shi sosai ta tsiyaya ruwa a kofi ta miƙa mishi. Babu musu ya amsa yana mata godiya. Cikin kula ya ce, "Ya kamata ki dana saboda magana na zo mu. Kina ƙasa ina sama, ta ya za mu ga juna kamar wasu surukai?" Sai ta dariya kaɗan tare da dawowa kujerar da ke saitin sa tana cewa, "Na haɗa maka fruit ɗin ne?" Ta faɗa kanta yana ƙasa. "A'a, na ƙoshi." "Ki daga kanki mana, kya sun kuyar da kai ƙasa," ya faɗa yana ɗan leƙenta. Gaskiya ba ta da makusa, kuma ba ya ce yana kinta ba tunda matar shi ce ta sunna. Maganar ƙannanta ce ta hana ta bashi amsa, suka shigo dukkanin suka zube suna gaida shi. Ba yabo ba fallasa yake amsawa. Suka miƙe yaran suna yaba mijin yayar tasu suna kuma yi mata fatan alkhairi. "Duka fa ƙannina ne, waccan gajera ita ke bi na, yaran ta huɗu, mai binta uku, yar auta biyu." Duk yayi mamaki, lalle tana da kyan jiki, amma bai nuna mamakin ba saboda kada ta ga kamar yi mata cin fuska. Na aure lokaci ne, sai ya ce, "Ke ma hudun za mu haifa insha Allah nan ba da dadewa ba." Sun koyar da kai ta yi saboda jin kunyan maganar shi. Ya ce, "To Mima, ga dai ni kin ganni." Wani sanyi ta ji ya shiga cikin ranta da ya ɓoye mata sunanta zuwa yanda ya ambaci sunan nata. "Sunan ummi na ne sunanki, to kin ga sunanki yana da daraja a wajena. Ga ki matata, ga kuma sunan mahaifiyata, to dole ba zan iya faɗa kai tsaye ba." Ta murmushi bata ce komai ba. "Haka Allah ya tsara auren namu, ta dalilin kotu za mu haɗu. Fata na dai Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma baki kaɗai bace, akwai Nur. Mun jima muna tare kuma Allah ya kaddara ke ce uwar gidana. Ita amarya. Nur yarinya ce, dan Allah ku zauna lafiya dan ni bana son tashin hankali." Ta bi bakin shi da kallo. Wannan katuwar budurwar yarinya lalle ma. Ta ji wani dutse ya saye mata a zuciya, amma sai ta danne tana cewa, "Insha Allah baka da matsala da ni." Namiji shi ke nuna a kishinsa, a da ta ɗauka zai wulaƙanta ta, ya nuna auren dole aka yi mishi, Amma sai ya bata mamaki, ya karrama ta, ya bata martabarta. Bai nuna waccan ta fita ba, tunda in wanne cewa zai sun jima suna soyayya da Nur, amma shi ya ce sun jima suna tare. Bai yi kalamancin fuska gare ta ba. Take ta ji ya amsa a cikin zuciyarta da rayuwarta da gangar jikinta duk sun maraba da shi. Haka suka ta yi rasu tun suna jin nauyin juna, abinka da yar boko. Tuna Aisha ta siye shi har yana dariya kaɗan kaɗan da tana bashi labarin samarin da ta yi a baya. Haka suka wanzu har aka isha'i, da kyar ta bar shi ya taho. Bayan ta saka lambar ta a wayar shi, ta kira yi saving da Mima. Ita ma ta yi saving ɗin ta, sannan ta raka shi bakin mota. A nan ma sun jima suna tsaye kafin su yi sallama ya shiga mota, tana ɗaga mishi hannu ya tafi. Sai da ya sallar isha'i a wani masallaci sannan ya nufi unguwarsu. Haka ya karkata layin gidan su Nuriya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.